Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. To mu tun daga ranar Litinin ma muka gane Juma'ar mai kyau. Tun da Isa da rashin lafiya ya ga ta sai ya na shugaba ya wannan ƙungiya da yake ya yi aiki tare da shi da ladabinsa da biyayyarsa, ya tattara abokan shawararsa, ya ce to ga wanda nake ganin bayan rayuwa ta ya ci gaba da jagorancin wannan al'umma. Ni tun daga yanzu na sauka, zan zama ɗan kallo, shi kuma ya jagoranci wannan al'ummar a ci gaba da aikin addini ba dakatawa. Ba na so mutuwa ta ta tsaye da aikin Izala ko da minti ɗaya. Kan na mutum ma ga sabon shugaba, forward ever, backward ever. Kuma sauran shugabanni da malamai da 'yan agaji da jagorori duka suka sa wa shugabanci albarka, suka ce ka zaɓa mana kwamandan da ya dace, kuma za mu masa biyayya a wannan aiki. Tun daga nan kuma ya karɓi wannan ragama, kuma ake ci gaba da wannan aiki har zuwa yanzu. Wannan abu ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Sai gashi mun samu takarda a ofis namu na ƙasa zuwa ga shugaban ƙungiya na ƙasa daga shugaban Izala na jihar Bauchi, Alhaji Inuwa Dan Asabe. Ya ce ni ma ga shekaru sun zo, ga rashin lafiya ina fama da ita, ni ma ina koyi da Tukur Isa, ba na so mutuwa ta ta tsaye da aikin Izala ana tunanin wa za a naɗa shugaba. Ga sakataren Izala na jiha, Barista Abubakar, Barista Garba Hassan, na zaɓa muku shi ya zama shi ne shugaban Izala na jihar Kaduna, kuma tun daga yanzu na sauka na masa mubaya na jihar Bauchi, kuma tun daga yanzu na sauka na masa mubaya ya ci gaba da jagorancin ƙungiya. Yanzu haka shi tsohon shugaba yana nan raye, shi kuma tsohon sakatare, sabon shugaba a halin yanzu kenan, yana nan yana shugabancin ƙungiya. Wanda mun je shugaba ya amince da wannan zaɓe da ya yi, mun je an ƙaddamar da shi, kuma tun daga yanzu mun fahimci cewa in Allah ya da Izalar gaba za ta ci, ba baya za ta koma ba. Wannan shine alamun yin aiki dan Allah. Ban tsammani akwai gwamnan da bai da lafiya zai ce na sauka kula da duty. Zai yi yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko shugaban ƙasar da ke kan kujera bai da lafiya ce na sauka kula da wani, yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko ciyaman na local government ba zai ce na yi murabus kula da duty ba. In dai ta iske shi akan gado, to kwa sai da za ku gane daga baya. Amma da yake wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. Rayuwarsu suka zaɓi waɗanda za su karɓe su kuma su kai musu mubaya, suka zama cikin mabiya saboda addinin Musulunci ci gaba. Shi yasa kullum nake gaya muku, na ƙwarai ba sa ƙarewa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Man qala halakan nasu fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane sun halaka, to shi ne halakakke number one. Allah ka gafarta mana. Na ji daɗi yadda na ji rahoto na kwamiti, kuma in Allah ya da za mu sake karanta nan gaba domin ya shi cikin karatu. Kuma wannan ya nuna mana addini ƙarfi yake ƙarawa, suna ƙarfi take ƙarawa. A baya mun fara da marayu 10,000, 20,000, aka je 30,000, 40,000. Yau gashi mun zo maraya nawa aka yi wa bara? 50,000. Kuma an tantance marayu 70,000. In Allah ya da waɗannan marayu 70,000, muna fatan Allah ya ba mu dama bana ba 70,000 ba, mu dangana da 100,000. Allah mu sarki ya amince. Tafsirin mu na bana zai mai da hankali akan wasu abubuwa saboda muhimmancin su. Abu na farko da zai tafsirin mu na bana zai mai da hankali akan shi shine abin da ya shafi tauhidi da aqida. Domin ƙungiyar Izala an kafa ta ne domin kawo gyara da dawo da sunna a cikin aƙida da ibada da mu'amala da dukkan aikace-aikace. Kira zuwa ga tauhidi shine bambanci tsakanin ƙungiyar Izala da kowace ƙungiya ta addini a Najeriya. Kowace ƙungiya ta addini in ta zo wajen tauhidi takan ɗan yi lambo-lambo saboda kar a ɓata da wani, kar a ɓata wani rai. Amma mu Izala a kan tauhidi, so mu to ka so mu haka. In za ka ƙi mu, ka ƙi mu haka. In za ka yarda da mu, ka yarda da mu a haka. In ba za ka yarda da mu ba, ka bari a haka. In za ka zo mu tafi, ka zo mu tafi a haka. In ba za ka zo mu tafi ba, ka cika wa rigar ka iska, Allah ya sauke ka lafiya, babu canjawa daga kira zuwa ga tauhidi da aqida. Shi wannan babu sassauci akan sa, babu nan gaba. Yadda kuka ga mun taka motar 280, mun yi full life da gargada da kwana da kwazazzabo da gada, a haka za mu shiga da idan Allah ya sauke Ubangiji. So babu sassauci da ɗan gaba akan aqida da tauhidi. Wannan shine abu na farko da wannan Ƙungiya wannan tafsiri namu na bana zai mai da hankali a kai shi. Abu na biyu shine muhimmancin riko da sunna da kyamar bid'a. Za mu ƙara waye da kan al'umma musulmai su ƙara gane babu wata mafita banda bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnar Annabi ita ce jirgin Annabi Nuhu. Duk wanda ya shiga ya tsira, wallahi duk wanda bai shiga ba ya nutse. Ba wata hanya da zaka iya bi ka tsira a gaban Allah baka bi wata sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka zuwa gaban Allah ya da kai ka wuce aljanna sai ka biyo ta ofishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wanda Allah ya aiko, shine wanda Allah ya turo, shine wanda Allah ya saukar wa Qur'ani, shine wanda Allah ya tsarkake, shine wanda Allah ya wagata, ya kuma nada shi babban tica shirya da duniya gaba ɗaya. Duk wata shirya da ba ta hannunsa ta zo ba, ba a kira ta shirya. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za mu mai da hankali a kansa a tafsirin bana shine ƙara jaddada darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman la'akari da masu baƙaƙen hulunan nan da suke ta ƙoƙarin cin zarafin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman jihar Kano, inda za a iya kafa majalisi, aikin majalisin shine cin zarafin sahabbai, aikin majalisin shine cin zarafin su Bukhari da Muslim da manyan magabata da suke wa addinin musulunci hidima. To akwai buƙatar al'umma a ƙara wayar da matsayin wayannan sahabbai waɗanda da suka haska addinin musulunci a duniya, waɗannan mazaje waɗanda suke su ne almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan bayin Allah waɗanda su ne mamun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, in ya kai Fatiha su ke cewa amin. Wayannan bayin Allah da annabi ya tarbiyya su da kansa, su ne surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan manzan Allah mata su suka aure su, ƴaƴan manzan Allah sallallahu matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su ƴaƴan su ne. Annabi ya auri ƴaƴan su, su kuma sun auri ƴaƴan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su ne surukan ma, su ne surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sojojin manzan Allah ya je fagen daga. Duk wani wanda ya riƙe takobi a bayan manzan Allah aka yi jihadi to sahabi. Ko akwai wanda ya taɓa riƙe takobi ba sahabi ba ya jihadi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Su suka karɓo Qur'ani daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koya musu Qur'ani, suka haddace, suka kiyaye, suka karantar da baya. Duk wanda ya samu Qur'ani a duniya, Qur'ani ta hannun sahabbai ya zo. Duk wanda ya ji Qur'ani a bakin annabi sahabi ne. Ba a taɓa samun wanda ba sahabi ba ya ji Qur'ani a wajen wa? A wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya koyi Qur'ani daga wajen annabi har ya je ya koyar wani ya ce wannan shine Qur'ani, to sahabi ne. A wajen su, su suka karɓo suratul Baqara daga manzon Allah, shi ya karɓo ta daga Jibril. Suka karɓo suratul Ali Imran, Qur'anin nan daga Baqara har Nasi izo 60, su suka karɓo shi yadda annabi yake karɓa da kaɗan kaɗan a wajen mala'ika Jibril. Su kuma duk abin da aka ba annabi, su kuma sai su karɓa daga wajensa. Ƙarshe har suka haɗa Qur'anin izo 60, suka rubuce shi, suka haddace shi, suka tantance shi, sannan suka miƙa shi zuwa gawa, zuwa ga tabi'ai. Tabi'ai suka miƙa zuwa ga tabi'u tabi'i, har Qur'anin ya so inda muke. Idan mutuncin su ya zube aka ce mutanen banza ne, kenan mutanen banza ne suka karɓo Qur'ani, Qur'ani ma ya samu matsala. Su ne waɗanda aka samu hadisan manzon Allah ta hanyar su. Duk wanda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, to sahabi ne. Ba wanda ya sai ce na ji annabi yana cewa, sai wa? Sai sahabi. Duk wanda ba sahabi ba in ya ce annabi ya ce, sai ya faɗi wajen wa ya ji, sai ya faɗa wurin wa ka ji, kuma sai ya bi tiriyan tiriyan samu daga wajen sahabi ya ji. Idan sahabbai ba su san da magana ba, magana ta zama rusasshiya. Duk hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hannunsu aka samu. Su suka ci abinci tare da annabi, suka gaya mana yadda annabi ke cin abinci, suka ga yadda annabi ke shiga banɗaki, suka karantar da mu, suka ga yadda yake fitowa, suka karantar da mu, suka ji yadda yake sallama, suka karantar da mu, suka ga yadda yake sallah, da yadda yake tsayuwa, da yake kabbara harama, da yadda yake ruku'u, da yadda yake dagowa, da yadda yake sujada, da yadda yake yin sallama, duka suka gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karanta da duniya. Su suka ga yadda annabi ya azumi, suka karanta da duniya. Su suka yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji ya ce mun yi aikin hajji tare da manzon Allah, ga yadda manzon Allah ya dawafi, ga yadda manzon Allah ya ɗau harami, ga yadda manzon Allah ya jifa, ga yadda manzon Allah ya amina, ga yadda manzon Allah ya Arfa, ga yadda manzon Allah ya yi a kaza, ga yadda Ne su ne suka yi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah na ce musu: "Ku zu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajji ku daga wajena, ku kwaikwayi aikin hajji ku daga wajena," in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tsaya inda ya tsaya a Arfa, ya kalle su, ga sunan sahabbai birjak, ya ce: "Wa qaftu huna wa Arafat kulluha mawqif." Na tsaya nan, kun ga inda na tsaya? Sahabbai suka ce mun gani. Ya ce: "To ba dole sai kun tsaya inda na tsaya nan ba, Arfa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne, duk inda aka tsaya yayi." Daga ina muka samu wannan? Wajen sahabbai. Lokacin da ya yanka dabba sai ya ce: "Na har tuhuna wa fijajun Makka wa muna kulluha manhar." Suwa suka ba da wannan labarin? Sahabbai. Da zai je mishi nan sai ya daga tsakuwar ya nuna musu, ya ce: "Bi misli hadhihi farmu, da irin wannan tsakuwar da na ɗauka da ita za ku yi jifa." Suwa suka ga wannan? Sahabbai. In ka ce mutanen banza ne, ka rushe addinin musulunci gaba ɗaya shi. Shi yasa maƙiya musulunci da suka ga za su rigiza musulunci suka ce: "Ta ina za mu fara?" Suka gama nazari, suka ga inda za su fara shine sahabbai. Da ka rushe sahabbai, Qur'ani ya rushe, sunna ta rushe, sallah ta rushe, azumi ya rushe, aikin hajji ya rushe, komai ya ruguje, ya wargaje gaba ɗaya. Shi yasa suka fara atakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. Bayan wannan, za mu jaddada muhimmanci neman ilimi ga matasa, musamman ilimi na addinin musulunci. Idan ba kai karatu ba, dole a halakar da kai. Ba ka neman ilimi, ba ka zama gaban malaman sunna, dole ka halaka. Shi yasa zaka mutu ya ce mu a rudar da mu, mun gagara gano gabar ko yamma, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, ni ban ma san inda na nufa ba. Jahannama ka nufa, mun san inda ka nufa. Yau baka zuwa makaranta, baka sauran malaman sunna, ina zaka je ba jahannama? Abu na biyar da za mu ainihin wato mai da hankali a kansa shine komawa zuwa ga Allah, musamman lokacin da jama'a ta shiga bala'i. Ai ba sai mun ce muku jama'a na cikin musiba ba. Eh, akwai Boko Haram, eh, akwai kidnappers, akwai yan kwanta-kwanta, ko babu? Akwai yan tashi-tashi in ka dawo gida ka kwanta, ko babu su? Akwai talauci, ko babu su? Taɓarɓarewar tarbiyyar matasa su zama 'yan ta'adda. Da kaga matashi ka tsore ta, baka san wani iri ba ne. Wannan musibar akwai ta ko babu? Bala'i ga yanan iri iri. Idan al'umma ta samu kanta cikin wannan bala'i, mai kamata da shi ne ta koma zuwa ga Allah. In Allah ya da cikin karatu da za mu yi, za mu ga muhimmancin wannan, kuma shi kada ne abin da zai tsallakar da Najeriya. Allah ka tsallakar da mu baki ɗaya. Abu na shida, za mu yi magana akan wajabcin adalci akan shugabanni. Idan Allah ya baka shugabanci, ko shugaban kasa, ko gwamna, ko ɗan majalisa, ko sanata, ko ciyaman na local government, ko sarki, ko hakimi, Allah ya danka maka shugabancin al'umma, kai ko darakta a ma'aikata, ko permanent sakatare a ma'aikata, ko ciyaman na wani board, ko wani parastatal, ko wani MD, ko ma menene, Allah ya baka wani matsayi na shugabanci, to ka tabbatar da cewa ka yi adalci. Idan ba haka ba, a ɗaure za ka zo gaban Allah ranar tashin alkiyama. Za mu ji muhimmancin adalci da wajabcinsa ga shugabanni domin a faɗakar da su su ƙara yin adalci ga wannan jama'a da Allah ya ɗora shugabanci a kansu. Abu na bakwai shine nasiha ga shugabanni. Mu kuma talakawa, Allah ya ɗora mana mai shugabanni mai musu nasiha. Sai ya ce addinu an nasiha, addini ga nasiha ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce: "Nasiha ga waya Rasulullah?" Ya ce: "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina." Shugabannin musulmai akwai buƙata a musu nasiha. Za mu ji me ake cewa yi wa shugaba nasiha, wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Yi masa wa'azi in yayi ba daidai ba, nasiha ne. Ba shi shawara nasiha ne. In ya zo da abu mai kyau, ka taimaka mashi ya nasara, nasiha ne. Yi mashi addu'a Allah ya shirya da shi, ya taimake shi, kar Allah ya bari shugabancin sai ya karye. Allah ya bashi ikon adalci, Allah ya masa kaza, ya masa kaza, addu'a ta ƙwarai nasiha ce. Za mu ji me ake cewa nasiha ga shugabanni. In muna son shugabanninmu su zama na ƙwarai kuma, sai mun yi aiki da wannan magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na takwas, za mu magana akan hatsarin zubar da jinin musulmi. Dan yanzu jinin musulmi zubar da shi ya zama kamar ba komai ba.
Duk ƙasar da ake mata bayi da jinin musulmi, Allah kaɗai sai inda bala'i zai tsaya. Su kansu masu zubar da jinin musulman, wayannan matasa dole a musu wa'azi a ja hankali su. Allah ka gyara mana su, Allah ka ba su ikon gyarawa. Bayan wannan, abu na tara, za mu yi magana akan bala'o'i da ke sauka kan al'umma idan ba daina saba wa Allah ba. Matuƙar ba daina saba wa Allah ba, bala'i ba zai daina sauka ba. Ya kamata mu gane wannan, mu gane hatsarin da ke cikin saba wa Allah. Wataƙila idan muka dawo muka gyara, Allah ya tausaya mana, ya yaye mana irin bala'o'in da suka sami mu a sanadiyar haka. Bayan wannan, abu na 10 da za mu yi kira a kansa shine muhimmancin sana'a ga matasa da dogaro ga kai. Matasa suna nema su zama mabarata gaba ɗaya. Duk al'ummar da matasan suka zama mabarata, wannan al'ummar sunanta matacciyar al'umma. Ba taɓa samun al'ummar ta ci gaba ba. Dole matasan mu sai mun cusa musu burin yin da sana'a da neman na kai da tsayuwa da ƙafafunsu. Su ne muke jira su gina mana masallaci nan gaba, ko ba su ba ne? Su muke jira su gina mana makaranti nan gaba. Su muke jira su sayi motocin da'awa. Yanzu an wuce ma magana motocin da'awa, jiragen saman da'awa ake magana. Wallahi daga shekara 3 zuwa yau, na san sama da coci guda biyar da suka saya wa fastonsu ko faston ya sayi jirgin saman yaɗa bishara a Najeriya. Sama da coci biyar daga shekara 3 zuwa yanzu. Ana COVID-19 ɗin nan, akwai faston ne da ya sayi jirgin sama guda biyu ana cikin COVID-19. Ina da rahoto, ba yi magana nake gaya maka da gaba. Jirgin sama biyu saboda ya da bishara. Domin ba jirgin sama ma, mota ta ƙwarai ma an ga malami ne da sai a ce malami a cikin jin malami ne kiyama ta kusa fa tsaya kiyama. Amma ɗan daudu an yadda ya shiga jin ko ba yadda ba? Ɗan daudu an yadda ko ba yadda ba? Karuwa an yadda ko ba yadda ba? Zabiya mawaƙiya an yadda ta shiga ko ba ta shiga ba? Mawaƙi har da escort suke yawo. Amma duk ba laifi ba ne. Amma shi malami su ake ga ko riga arziki bai da ita. Amma kuma ta ba wajen tafsiri wani har bariya, wani har cewa muna sa riga wajen wa'azi. To ya kake so ka gani? Abin da ya kamata ka tambaye ni ko ka tume ni shine in ka san hanyar haram da nake neman kuɗi na sai riga, sai ka mun wa'azi. Ka ce wannan hanyar da kake nema ta saba wa Allah. Abin da ya kamata ka yi kenan. Ya kake so ka gani? Irin malaman yan bidiya ko yan damfara ko sun samu kuɗi su ɓoye, ya fito baki daga jaja da goro, wannan rigarsa kafa ɗaya ta fi ɗaya tsayi, hannun rigarsa ya yi sifirin, takalminsa ɗaya silifar roba ɗaya na dako, ya kawo wata hula ta sha Allah kiya suka dubu ya riƙe, ga wani dogon carbi kamar hanjin akuya. Wai shi ne waliyi, waliyi ko ɗan damfara. Ba ga maka ya kai walitaka, ya fi annabi walitaka ne? Ya fi Imam Malik walitaka ne? Kun san da a rena wa malamai ko abin da wai har ko mace sai an kai gurgu haka nan tana tafiya tana ba dawo hannun ɗaya sai a ce wannan ta malamai ce a kai wa Allah Allah ya isa. Matasa ku ake jira ku nemi arziki ku gina musulunci. Ku nemi arziki, muna magana a gina addini. Abu na 11 shine muhimmancin ciyar da dukiya domin taimakon addini. Muna da ciyar da marayu a wannan Ramadan. Za mu kira bayin Allah. Wallahi sadaka ba ta sa talauci, ba ta sa talauci. Kuma in kana son maƙwabtaka da annabi a aljanna, hanya gajera ita ce ciyar da marayu. Yanzu na ana karanta rahoton kwamitin marayu nake cewa da rama, ka san na da rama ya ce a na ce taimakon marayu da ake wannan majalisin na fi jin daɗin sa fiye da tafsirin da nake. Na ce kuma na fi tsammanin aljannar wajen taimakon marayu nan. Ba wannan tafsirin nake tsammanin aljannar a wurin ba. Kaga taimakon marayu nan, nan na fi tsammanin in ne sa'a aljannar in rutsa da ita in murkushe kanta a wurin. Na ce sai dai shi tafsiri ina son sa.
Ɗaya a ina? Ɗaya a Shinkafi a jihar Zamfara, ɗaya a Hadeja a jihar Jigawa. Ana gina jami'a ba kuɗi? Kai ka san me ake cewa jami'a? Tafi ka je ka nemo arziki ka zo ka ba da gudunmawa gina jami'a. Tsohuwar ka ma tana kabari, Allah ya ce ai ta zarce ne ta zuwa aljanna. Tsoho yana kabari saboda kai a kai shi aljanna. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa a wannan majalisi, abubuwan da za mu fi mai da hankali a kai shine tarbiyyar iyali da zamantakewa da iyali. Domin idan tarbiyya ta 'ya'yanmu ba ta yi kyau ba, zamantakewa mu da matanmu bai yi kyau ba, to babu inda za mu je. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu.